Wanda yake using account ɗina yana ɓata min suna. Kai wanda ta kai ta kama har mutane wasu suna cewa ai da haɗin bakin Zara Mansur ake. So Musa Elmaji da yana police station a kulle, yana cell. Ga Zara Mansur a zaune a gida. Su 'yan sanda sun fi ku sanin aikinsu. Kuma shi Musa Elmaji bai musa ba ga abin da yake yi. Idan da haka ne ai gaba ɗaya za a gan mu a kulle ko kuma za a ce an kulle mu. Ni da ake ma abin da wanda suke cewa ina live video, ina live video. So in ne live video na Instagram, duk abin da nake bibiya ta yake. Ina da saving din number ina a WhatsApp, in na sa status a WhatsApp ya ɗauka. In ne live video ya ɗauka ya sa a wani application ya mai da shi kamar shi yake live video a Facebook. So masu magana suna inda ake Zara Mansur ce ta yi laifi, ba za ma ku ga Zara Mansur a tsaye tana wannan bidiyon ba. Inda ake Zara Mansur ce fa take wannan laifin, da masu wani cewa wai ya buɗe account da sunana da su ne, duk zuwa gobe za ku iya zaurara ku ji. Da wanda suke cewa yana live video, ina live video a Instagram, yana ɗauka ya sa application. Da masu zagi masu cewa ai da haɗin bakin mu, wanda ya laifi yana cell a kulle, ni gani a gidan mu a zaune, kuma gani ina yi muku bidiyo. To da Allah wannan tunanin su 'yan sanda ba su san me suke yi ba. Shi wanda ya laifi ya ansa shi ya yi laifinsa, shi ya yi laifinsa kuma shi ya aikata shi kaɗai. Inda ma kwata-kwata ku mutane abin da ku gane ba shine wanda a social media zai ci abinci ya koshi kawai sai ya zo ya tsara zance, sai wasu su hau kai su zauna su fara comment. Dan Allah ku fara confirming din abu kafin ku fara wannan, kafin ku fara posting din abu ku ringa confirming. Yawwa. Abin
Wannan ita ce Zara Mansur, kuma waɗannan su ne kalamanta kuka saurara bayan kama saurayinta da aka yi da kuma maganganun da mutane suka yi a kanta. Wanda ɗazu mun karanta muku rubutun Datti Asalafi game da ita, inda ya bayyana cewa a cikin rubutunsa baki suka haɗa, kuma wannan shine abin da ake ta yayatawa a yanar gizo cewa da haɗin bakinta ake. Domin abin da ake ta yayatawa cewa in an kira lambar ta ma takan ɗaga, wallahu ta'ala alam. To amma dai yanzu gashi ta bayyana a cikin wannan bidiyo tana mai wanke kanta, tana mai bayyana cewa da tana da laifi da yanzu tana can a ɗaure, wanda hakan yake nuni da cewa ga dukkan alamu ba da yawunta yake wancan abu ba, wataƙila wata macen ya samu daban take amsa sunan ita Zara Mansur ɗin, ba haƙiƙanin ita wannan mai asalin sunan wacce ita ce budurwarsa ba, wallahu ta'ala alam. Ta aka kama wannan saurayi wanda yake wannan aika-aika, saurayin Zara Mansur, sai aka yi zo hannun jami'an tsaro. Na ci karo da wani rubutu da Alfijir Hausa suka yi, suke cewa yadda duban ɗan damfara Musa El Maje ta cika har aka kama. Yake cewa game da yadda aka yi nasarar cafke Musa El Maje, saurayi da ya shahara yana damfarar mata har ma da maza, da wani Facebook account ɗin bogi mai suna Zahra Mansur. Wani mutum ya ga guntun bidiyon wata mata a wayar Musa. Musa ya ɗauki bidiyon ne cikin rashin sanin matar. Bidiyon gashin kanta ne bata kulle ba ya gani a wayan Musa. Amma ba wani bidiyo ba ne da yake bayyana tsiraici sosai, amma dai dole ta ɗau mataki in ta gani. Abin da yake nufi shine wato wata mata ce kwatsam wani mutum ya ga bidiyon ta a wayar wannan yaro ɗan damfara, shi Musa Elmaje. Gashin kanta gashi nan a fili ta bayyana shi, wala Allah ko ta yi tsifa za ta yi kitso ko kuma ta ɗauka aka ɗauki wannan bidiyo ɗin da haka da haka har shi ya saci bidiyon ya je kan wayarsa. To yadda wannan mutum ya gani ya labartawa mai gashin mai wannan bidiyo wacce ita ce aka ɗauki hoton wato bidiyon kanta, sai hankalinta ya tashi, dole za ta bi diddigi domin ba za ta so a yaɗa wannan bidiyon ba. Idan za ku tuna a shirin da muka kawo muku ɗazu a rubutun da a Salafi mun bayyana, ya bayyana a cikin rubutun cewa shi wannan yaro ɗabi'arsa kenan, idan ya samu bidiyon mutum a social media, musamman bidiyoyin tsiraici, zai yi garkuwa da wannan bidiyon wajen ya karɓewa mutum kuɗi, in ba haka ba ya fallasa mutum ta hanyar yaɗa wannan bidiyon. To wataƙila ita ma nan ya samu dama ne, ya samu dama na ya karɓe mata kuɗi, shi yasa ɗauki bidiyon. Bari dai mu ci gaba da karanta wannan rubutun domin shi zai ba mu hasken komai. Ya ci gaba da cewa to a ranar Talata ne labarin ganin bidiyon ya zo ma matar. Wani ne ya kira ta ya shaida mata cewa ya ga bidiyon ta a wayar Musa, inda hankalinta ya tashi, ta rasa ya za ta yi, kuma ba ta so ta masa magana kai tsaye. Sai ta nemi taimakon wani mutum ta sanar da shi ba tare da Musa ya san cewa an gaya mata ba, sai wanda aka gaya ma ya yanke shawarar tunkarar shi ta hanyar kai shi ga hukuma ba tare da saninsa ba, kuma ba za su bari ya sani ba, to amma suna buƙatar dubarar yadda za su yi masa. Shi ne muka ce wa matar ta kira shi ta gaya masa tana Kano tana son ganinsa, dama Musa na son ganin ya sake haɗuwa da ita. Jin wannan labarin na cewa zai haɗu da matan nan har yana ce mata shi fa ya ƙosa su haɗu. A daren Talata ne Ta buga masa waya, kuma shi wanda aka gaya ma ya taimaka mata suka tafi Kano ranar Laraba da sassafe saboda muhimmancin lamarin, kuma ba sa so su rasa Musa, ba sa so a samu matsala. Kama Musa na da muhimmanci sosai a wajen su, so sun isa Kano da wuri a ranar Laraba. A taƙaice, an kama Musa tare da jami'an 'yan sanda. Abin da yake nufi, an kama Musa tare da taimakon 'yan sanda da mutanen da suka je Kano da matar da taimakon wasu mutane. Musa ya gigice da ya gan shi a hannun hukuma, kuma su ma 'yan sanda da suka yi rakiyar sun gigice bisa ganin yadda Musa ya zo hannu. Idan kun fahimci abin da yake nufi, yana nufin wato Musa ya gigice lokacin da ya ga dandanan an kama shi, su kuma jami'an tsaro su ma sun shiga irin mamakin yadda cikin sauƙi wannan bawan Allah da ake zargi ya zo hannu, ko kuma a yanayin da suka gan shi ba su taɓa zaton cewa irin wannan ne zai aikata wannan laifi ba. Wallahu a'lam. Ya ci gaba da cewa 'yan sanda cikin ladabi da kwanciyar hankali sun tambaye shi bidiyon, amma ya musanta. Ya musanta duk zargin da ake masa, ya ce babu wani bidiyo mai kama da na matar a wayar shi. Da 'yan sanda suka bincika wayansa ne fa a nan ne aka ga bidiyon. Nan Musa ya fara kuka, yana nadama, yana neman gafaran matar. 'Yan sanda suka ci gaba da binciken wayar tare da matar da sauran mutanen. Shine fa a lokacin ne aka samu tsiraicin mata da yawa, hotuna da bidiyo a wayarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin mamakin ganin fuskokin wasu mutane da suke da kima da daraja a cikin bidiyon. Mutane ne da aka san su sosai a Facebook. Mutane ne da Arewa Facebook ta san su wajen faɗa a ji. A nan ne aka gano cewa Zahra Mansur account ne na bogi, fake account, kuma Musa shine mai amfani da wannan account ɗin. Ya kasance yana amfani da wannan account ɗin don damfarar maza da mata a nan Facebook. Ya ci gaba da cewa wani abin mamaki da bakin ciki shine ganin yadda maza ke tura masa kuɗi. Hasali ma da yawa waɗanda ake kiransu Facebook Elite Influencers, wato masu tasiri da faɗa aji a Facebook, na tura masa kuɗi. Abin mamaki, kamar yadda aka ce a halin yanzu yana tare da 'yan sanda, ba za a ambaci sunayen matan da aka gani a wayarsa ba. Haka nan ba za a kira sunayen mutanen da ya damfara da fake account ba. Amma tabbas zuwa yanzu duk wanda ya damfara suna nan hankalinsu ya tashi. Kuma tabbas da yawa mazan da suka tura masa tsirecin su hankalinsu ya tashi, kuma abin kunya ne tabbas gare su. Ya kamata kowa ya gyara, ya san kalar mu'amalar da zai dinga yi a Facebook. Haka Alfijir Hausa suka wallafa wannan labari, mu kuma muka karanta muku daga shafin Alfijir Hausa da ke wato ko shafin sada zumunta. To kun ji da yadda al'amarin Zahra Mansur da ainihin saurayinta mai suna El Maje ya kasance. A yanzu dai saurayin nata yana hannun 'yan sanda, ita kuma ga ta a gida. To kun ga kenan tuhumar da ake na cewar da bakinta yake komai ta kau, kamar da ita ɗin ta tunkuɗewa kanta wannan tuhuma. Duk da yake ba za a gaggauta yanke hukuncin cewa ba ta da laifi a ciki ba har sai bincike ya bi ta kai, to amma ga dukkan alamu tana da gaskiya. To wannan kamar yadda muka faɗi a baya ya zama darasi ga kowane irin mutum da yake sakankancewa da wannan social media ɗin. Sharrin da aka kawo al'umma ta dalilin social media sharri ne da mutane da yawa za su yi nadama bayan mutuwa. Ina mai tabbatar muku da yawa mutanenmu wani kafin zuwan social media bai san wani sharri ba, bai san ya zai zina ba, bai san hanyar da ake bi ake yin ta ba. Haka ƙarya da zambar cikin aminci da cin amana duk bai sani ba, amma yanzu dalilin zuwan wannan social media ɗin ya koya. To da haka ina ji mana tsoron ƙarshen al'amarinmu. Da yawa wasu za su je lahira su tarar dalilin shigar su wuta shine wayar hannun nan. Zuwan wannan social media bai zame musu alkhairi ba, ba su ganimanci lokacin su wajen bibiyar wa'azi da nasihohi da shirye-shirye masu amfani ba. A'a, sun rafkana, sun gafala wajen bibiyar shafuffukan batsa da iskanci da rairaye da kallon 'yan mata masu girgiza da shaƙiyanci a TikTok da bibiyar 'yan matan banza suna zancen batsa. To wannan kaɗan daga cikin sharrin da wannan manhajojin na zamani suka zo da shi kenan, tare da cewa alkhairansu suna da yawa ga wanda ya nufaci alkhairi ɗin. Abin da mutane ba su sani ba shine duk wani laifi da ka san in ka aikata a zahiri, to in ka yi shi a social media hukuncinsa ɗaya. Don haka gulmar da za ka yi ta wani a Facebook gulma ce rubutacciya a wajen Allah. Zinar Facebook rubutacciyar zina ce a wajen Allah. Duk wani abu dai da ka sani na alfasha da zantukan batsa da kallon tsaraici duk hukuncinsa ɗaya da kai a zahiri. Baka da bambanci da wanda ya a zahiri, duk hukuncinsa ɗaya. To amma mutane ba su sani ba. To shi yasa tarbiyya kullum ƙara baya take, lalacewa kullum ƙara yawaita take a cikin al'umma. Babu abin da za mu ce sai dai hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akwai wani kilif da na ci karo da shi mai muni wanda na so in yi magana a kansa, to amma na rasa ta inda zan bullo wa wannan kilif ɗin, saboda ina gudun kada ma ta dalilin yin magana a kan shi in yaɗa sharri, domin abin da yake ciki ya munana, tare da cewa ya kamata a faɗakar da iyaye da al'umma To amma kuma saboda munin abin na ga cewa har zuwa yanzu ban yanke in yi magana a kai ba ko in yi shiru, duba da kasancewar bai bazu ba. To amma kuma tabbas yana da kyau a tona asirin masu yin irin waɗannan, domin wataƙila ko iyayensa sa an kare in suna da wani mafaɗi ya ɗauki mataki. To amma dai har zuwa yanzu za mu kau da kai a abin. Amma dai yana nan yana yawo a Instagram, yana nan yana yawo a Facebook. Allah Ubangiji ya kyauta, muna neman tsarin Allah daga fitintunin zamani. To da haka wannan ya zama izina ga kowa, da haka mutum ya san me zai yi. Duk wani abu da za ka yi da ɗan adam ka yi taka tsantsan, domin ba kowane mutum ba ne yake mutumin kirki. Ka san da wa za ka yi abota, kuma komai kirkin mutum ka san irin mu'amala da ta dace kai da shi da wacce bata dace ba. Ka kiyaye yin abin da zai janyo maka fushin Allah tare da wani ɗan adam don neman yardarsa, ko ya janyo maka wulaƙancin duniya a lokacin da nadama ba za ta yi maka amfani ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.